Alhamis wanda ya dace da 10 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 14 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 134 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 135. Kafin haka akwai 'yan tambayoyi. Mai tambaya na farko yana magana hukuncin mai jin waƙa. Shin gaskiya ne jin wake-wake yana toshe kwakwalwar mutum ko ya toshe masa basira? Ban ga wani nassi ba a iyakacin ƙaramin sani na da ƙaramin bincike na da ya nuna hakan a shari'ance. Amma abin da zan iya tunowa maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da yake cewa son jin kaɗe-kaɗe da wake-wake baya haɗuwa da son jin Alƙur'ani mai girma. Yayin da mutum ya zanto yana jin kaɗe-kaɗe da wake-wake, hakan zai kori son jin Alƙur'ani. Yayin da mutum ya zanto yana da kwaɗayin ya ji ayoyin Alƙur'ani, to hakan zai kori sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wakensa. To amma dai nasoshi na shari'a sun tabbatar da cewa kaɗe-kaɗe da wake-wake kaya ne na haram. Akwai hadisi haka cikin Bukhari wanda ya nuna haka. Manzo Allah ke cewa za a samu waɗansu al'umma cikin al'ummarsa yastahilluna al-hira wal harir wal khamra wal ma'azif. Al ma'azif shine kayan kaɗe-kaɗe da wake-wake. Dan haka bai halatta ba ga musulmi ya rinka sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake, ko na cikin gida ko na waje. Allahumma amin. Wannan na cewa idan mutum ya zo ya tara ana sallar asuba shi kuma bai riga ya raka ta alfajir ba, ya zai yi? Abin da zai shine sai ya shiga sallar asuba tare da liman. Kuskure ne idan mutum ya zo ana sallah kowace iri sai ya koma gefe guda ya ce zai sallar nafila, ko da rakata alfajir ce ko wata nafila din daban. Da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idza uqimatus salatu fala salata illa al-maktuba. Idan an riga an tsayar da sallah ta farilla, to babu wata sallah ta nafila da mutum zai dole sai ita wannan ta farilla ta mutum zai shiga. Kuskure ne mutum ya koma gefe ya ce zai yi raka'atan al-fajr. Abin da yake za ka yi shine ka shiga sallar asubahi tare da liman. Sannan daga baya idan an riga an kammala sallar asubahi ya halatta ka tashi ka yi raka'atan al-fajr ɗinka. Akwai hadisi da ya nuna haka, ba wai sai rana ta fito ba. Menene hukuncin mutanen da suke sanya labule su rufe bango a ɗakunan su daga gabas da yamma da kudu da arewa da inda ƙofa take da inda window yake da inda ba ƙofa ba window do a sa labule? Manzon Allah ya haramta a cikin hadisi. Ya ce bai dace ba abin da Allah ya ni'imta ku da shi ku yi sutura sai ku je ku rufe katanga da shi. An fahimta ko? Da haka idan akwai ƙofa mutum ya sa labule babu laifi, idan akwai window mutum ya sa labule babu laifi, amma wurin da babu ƙofa ba komai kawai ka sa labule ka zagaye, wannan haramun ne. Akwai nasi karara daga manzo sallallahu alaihi wasallam. To a nan yanzu kula ka tambara haka. Wallahi haramun ne. Manzo Allah ya ga wata daga cikin matansa sun yi hana su. Da haka ya kamata mu nisanci shi. Kuma idan kun lura za ka ga wani lokacin yadin da ake sawa yana da tsada, yana da alfarma. Kuɗin yadin ba kaɗan ba ne. Nawa ne cikin marasa lafiya da suke buƙatar daidai kuɗin wannan yadin don su sai magani a asibiti? Nawa ne daga cikin gajiyayyu da suke buƙatar daidai kuɗin wannan yadin don su sai abincin kwana 5, kwana 6, kwana 7 a gidansu? Sai kuma ka zo ka yi wa katanga labule ko kuma sutura da shi. Wannan bai dace ba. Lallai manzon Allah ya nassanta karar cewa haramun ne yin haka cikin hadisi. Da haka ya kamata duk wanda ya ji to ya gyara. Abinda mutum bai sani ba da ba a kama shi da shi. Amma bayan mutum ya sani lallai ya ƙoƙarin tuba. Wani sahabi ne cikin sahabbai ya taɓa ɗaura laya? Babu. Ba zai sun gaya musu yawa ya kamata. Abinda malamai suke fakewa da shi su fassara shi da kamar ɗaura laya, abin da al-Imam Ibn Kathir ya kawo na asar a cikin tafsirin suratul Mu'minun ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. In ka duba cikin Ibn Kathir ƙarƙashin wannan, sahabbai sun kasance suna karantar da ‘ya'yansu da matansu zikirai da addu'o'i da ake yi na neman tsari.
Wala Allah da dare ko da safe ko da kowane lokaci. To Abdullahi ibn Amr bin al-As ya kasance yana karantar da ƴaƴansa irin wannan addu'o'in manya da suka iya, yara ƙanana da basu iya ba sai ya rubuta a jikin takarda sai ya rataya musu a wuyansu. Kaga wannan aikin sahabi ne. Kuma ba wai yana ɗinka su ba ne a matsayin laya ya sa fata a sa mata zare a rataya. Yana rubutawa ne a jikin takarda a rataya musu don su iya karantawa in ba su haddace ba, kamar yadda asar ɗin ya nuna cikin Ibn Kasir. Domin inda laya ce da sai ce duk manya kowa yi, amma ban da manyan 'ya'ya sai yan ƙanana wanda ba sa iya haddacewa, to sai a ɗaura musu a wuya don su dinga karantawa, ba wai don su zamanto laya ba a karantawa. To idan mutum ya ribaci wannan riwaya din, wanda dukkan ku ɗaliban ilimi ne, ku koma cikin Ibn Kasir ku duba za ku ganta ƙarƙashin wannan ayar cikin qad aflaha al-mu'minun. Idan mutum ya ribanci wannan ya ba da halaccin laya, to ya hayanci ilimi, dan ba haka ilimin ya tabbatar ba a cikin wannan tafsiri. Saboda haka ya kamata wato mu rinka kame bakin mu wajen faɗin abin da yake shine daidai a shari'a. Kuma a rayuwar manzo sallallahu alaihi wa sallama kaso kan ɗinsa bai taɓa ɗaura laya ba, bai taɓa ba da wani izini ga wani mutum ya ɗaura laya ba. Asali ma magana yayi manta allaka tamimatan faqad ashraka. Malamai suka ce a nan ya ce tamimatan, ga kuma man wanda shartiyya ce, ga nakira tamimatan, wan nakira fi siyaqin nafi tufidu al-umum. Idan nakira ta zo a jerin zance wanda yake na sharadi, to ta nuna cewa wannan nakira fi siyaqin sharti kai tufidu al-umum, ta nuna cewa wannan laya din ta shafi kowace iri. Idan ko mutum zai yi da'awar banda ta kaza, to ya zama taksis bila mukhassis, domin al-aslu fil umum an yabqa ala umumihi hatta yarida ma yadullu ala taksis. Idan lafazi am yazo, aka ɗauke shi a matsayin am gamamme. Idan kace banda kaza, sai a bi ka bashi waye ya ce banda kaza ɗin. Wanda yake da ikon ya ce gaba ɗaya ne, shi ya ce gaba ɗaya, kuma da shi ne zai zo ya ce banda kaza, to shi ko bai ce ba, kai sai kace banda kaza. Kai ko baka da ahaliya da kace banda kaza, baka da ikon kai taksis bila mukhassis. Domin mutum ya tafsir bila mukhassis ya zama mujazafa fi babil ilmi. Wanda yake cewa hadisi ya tabbata cewa cikin Ramadana ana daure shedanu, to me yasa muke samun kanmu cikin waswasi, ko a cikin sallah, ko a cikin alwala, ko a cikin wani abu? Wannan gaskiya ne, kuma wajibi ne mu gaskata annabi. Annabi ya ce ana daure shedanu, amma ba ta yi dukkan su ba, ta yi maradatul jinni. Akwai almarada min aljinni, wato kangararru wanda suka fi sauran barna su ake daurewa, amma akwai na kasa kasa wanda su ba a daure su, nasi bai ce an daure su ba. Ko daga yan ka samu wasu wasu ko irin yan ƙananan ne. Gode wa Allah ma da abin ya tsaya a wasu wasu, da manyan ne da ta baki. Wannan kuma yake cewa ka ce sihiri gaskiya ne, kuma ka ce sihiri yana yin tasiri amma da ikon Allah, da izinin Allah. Gaskiya ne na faɗa. To amma na ji wani yana cewa annabi ya ce duk wanda ya yarda da abin da mai tsafi ya yi, to hakika ya kafir cewa abin da aka saukar wa manzon Allah. Wannan kuskuren fahimtar. Manzon Allah bai faɗa haka ba. Ya kamata ku rinka tantance hadisi, dan wani lokaci idan baka lura ba da ma'ana ta larabcin abu sai ka ba wani abu. Abinda manzo Allah yake magana, man ata arrafan aw kahin fa saddaqahu bima qala faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu. Mutumin da ya je wurin boka ko ya je wurin mai duba ya tambaye shi wani abu kuma ya gaskata shi, to ya kafir cewa abin da aka saukar wa manzo Allah. Amma bai ce ba mutumin da ya yarda akwai sihiri. Yanzu kai ne ka faɗi wannan a sakamakon fahimtar ka, da haka sai kai istighfari da ka jingina annabi wannan ba haka annabi ce ba. Ina fata an fahimta. Ila ya kasa rarrabewa tsakanin mai boka da mai duba da kuma mai sihiri. Akwai lokacin da suke tarayya da juna, akwai lokacin da suke da rabuwa da juna. Kuma abin da manzo Allah ya ba da hukunci, wanda ya je wurin boka ko je wurin mai da'awar sanin gaibu, domin al-arraf wanda ke da'awar sanin gaibu. An fahimta ko? Bambancin sa da kahin shine waɗansu malamai suka ce shi al-arraf yana da'awar gaibun da zai zo nan gaba, gobe ko jibi ya san me za a yi. Kahin kuma wanda yake da'awar gaibu wanda ya wuce. To kaga wannan da shi ko mai sihiri mai yin tsafi daban. Da haka da take wannan ita ce tambaya ta ƙarshe. Ubangiji ta Allah ya mana gafara ya ji kanmu. Mun tsaya kamar yadda muka faɗa ƙarshen aya ta 134, ya kuma za mu tashi farkon aya ta 135. Me Allah ta
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa qalu, su Yahudu da Nasara sun rinka cewa kunu hudan aw nasara, ku kasance Yahudawa mana ko ku zama Kirista mana, idan har kun yi haka ta hatadu to za ku shiryu. Allah ce kul, sai da su, bal millata Ibrahim hanifa, mu muna bin addinin Annabi Ibrahim ne hanifan, miƙaƙƙen addini wanda babu karkata a cikinsa, irin karkatar da ke cikin Yahudanci ko irin karkatar da ke cikin Kiristanci. Miƙaƙƙen addini Annabi Ibrahim ya zo da shi. Wa ma kana min al-mushrikin, da dai bai kasance cikin mushrikai ba. A madadin haka kulu, ko mummune, ga abin da za ku rinka cewa amanna billahi wa ma unzila ilaina, mu mun yi imani da Allah, mun yi imani da abin da aka saukar ya zuwa gare mu. Wa ma unzila ila Ibrahim, mun yi imani da abin da aka saukar zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam, wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub, da Annabi Isma'il da Annabi Ishaq da Yaqub, wal asbati, da abin da aka saukar zuwa ga jikokin gidan Yaqub alaihi salam cikin annabawa. Wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim, mun yi imani, wa ma utiya Musa wa Isa, ko mun yi imani da aka abin da aka baiwa Annabi Musa da wanda aka baiwa Annabi Isa alaihi salam. Mun yi da Taura, mun yi da Injila. Wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim, ko mun yi imani da abin da aka baiwa ragowar annabawa daga wurin ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rarrabe tsakanin ɗaya cikin annabawan Allah ko manzanninsa. Wa nahnu lahu muslimun, mu gare shi ne shi Allah ta'ala muslimuna muke mika wuya, muna masu yarda da kaɗaitakarsa a babin rububiyya, cewa shi kaɗai ne rabbu mai halitta mai kulawa da halitta, da babin uluhiyya, wato babi na ilahantaka, cewa shi kaɗai cancanci a yi masa bauta, da kuma babi na al'asma wa sifat. Lalle yana da al'asma'ul husna, yana da as-sifatul ula, waɗanda Qur'ani da ingantattun hadisi suka tabbatar. Mun yi imani da Allah bisa ga waɗannan matsayai guda uku. Wannan shine abin da aka ce musulmai su faɗa idan Yahudawa sun tallata musu addinin su sun ce kunu hudan, ko idan Nasara sun tallata musu aqidar su sun ce kunu nasara. Allah ce ka ce bal millata Ibrahim hanifa. Millata ɗin nan maf'ulan bihi ne, ana kaddara masa fi'ili, ay bal nattabi'u millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Sannan sai Allah ce ga abin da zaka ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim zuwa ƙarshe. Wato sai wannan ya nuna kamala ta aqidar musulunci, domin aqida ta yahudanci ko ta kiristanci gurguwar aqida ce, ta ginu ne akan yin imani da wani ɓangare na annabawa, ba wai yadda da su gaba ɗaya ba. Muna da dama mu kalubalanci yahudu cewa mun yadda da annabin ko Annabi Musa a matsayin annabi ne, mu a aqidar mu ma yana cikin ulul azmi min ar-rusul, ko cikin annabawan ko cikin manzannin wanda suka yi fice waɗanda Allah ya zana cikin littafinsa. Muna da dama mu ce da Kirista mu mun yadda da annabin ku, annabin ko a aqidar mu annabi ne, kuma ko da cikin annabawan ko da cikin manzannin yana cikin ulul azmi min ar-rusul waɗanda Allah ya lissafa su cikin suratul Shura da cikin suratul Ahzab. Shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa. Ga Annabi Musa ga Annabi Isa. Sai in mun yi haka ne sannan za a ce an aqimu ad-din wa la tafarraqu fi. Kabura 'ala al-mushrikeena ma tad'uhum ilayhi Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Kuma Allah ya ce idza akhadna min an-nabiyyin mithaqahum wa minka wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Da haka annabawan nan duk an ambace su cikin littafin mu.
Imanin mu baya cika sai mun yarda da Annabi Musa, sai mun yarda da Annabi Isa. In ba mu yarda da su ba, yardan mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba za ta wadace mu ba ranar tashin kiyama. To amma ku ko a aqidar ku ta Yahudanci ba ku yarda da Annabi Isa ba, ba ku yarda da Annabi Muhammad ba. Ko a aqidar ku ta Kiristanci ba ku yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Kaga ya zama aqidar mu ce cikakkiya dan ta yarda dukkan annabawa. Aqidar su kuwa akwai gibi a cikin ta dan ba su yarda dukkan annabawa ba. Ina ba ta fahimta. Wato wannan shine aqida ta musulunci cikakkiya. La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Akwai wata aya makamanciyar wannan cikin Ali Imran. Qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbaq wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyyuna min rabbihim. La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Me bambancin ta da wannan? Anan an ce qulu amanna, a can an ce qul amanna a madadin qulu. Amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa isma'ila ila akhirih. Can gurin amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahima wa isma'ila ila akhirih. Wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim. Anan a can ko ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna, ba ce ba ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Ya ku tabbata cikin hadisi na sahihi Muslim, manzo Allah yana karanta waɗannan ayoyi guda biyu cikin raka'atan al-fajr. Idan yayi kabbara bayan Fatiha sai ya karanta qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim har zuwa la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun a raka'a ta farko. A raka'a ta biyu Fatiha da qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'il har zuwa wa nahnu lahu muslimun sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci ya karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad. Wani lokaci Fatiha da qul a'udhu birabbil falaq a raka'a ta farko, Fatiha da qul a'udhu birabbin nas a raka'a ta biyu. Wani lokaci Fatiha da qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu Fatiha da qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Duk wanda mutum kuma yayi tayi, duk wanda yayi ya tabbata manzo Allah ya karanta su. To shine malamai suke faɗin hikimomi da ke cewa qulu amanna billahi, nan khitabi ne lil mu'minin. Amanna billahi wa ma unzila ilaina, lafazin ila yadullu ala al-intiha, an aiko wani abu ila zuwa ga wuri ba iyaka, zuwa da wani adadi na mutane da baka iya kididdige yawansu. Ina fata an fahimta, su ne atba'ul anbiya, da haka aka amfani da ila saboda ba mutum ɗaya aka tura ba. Amma wa ma unzila alaina a can gurin manzon Allah kadai ake magana, qul amanna billahi wa ma unzila alaina yadullu ala al-khususiyya wal fawqiyya, wato daga inda aka turo zuwa ga wanda aka aikowa abin yake magana, shi manzon da aka turowa wahayin. Anan kuwa waɗanda aka isarwa wahayin ta kai amfani da ila saboda suna da yawa, anan kuma tun da shi kadai ne ala. Ina fatan kun fahimta. A can gurin anan wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, a can wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna ba kawo utiya ba, saboda ta riga ta gabata a cikin sura din da Allah ya ce wa iza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin, lafazin utiya ya zo kenan, wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqarrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqarrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Ma'ana utiya ta riga ta gabata wajen lama mahama atitukum min kitabin, ma'ana lama atitukum min kitabin, mahama atitukum min kitabin, wa ma utiya nabiyuna kenan. Ina fata an fahimta. Haka dai waɗansu malamai suka ce, wallahu alam. Mai Allah ya ce aya ta gaba.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Allah ce fa in amanu, lokacin da kuka ce da su amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim, fa in amanu, in sun yadda sun yi imani bi misli ma amantum bihi, da irin abin da kuka yi imani da shi, sun yadda da annabawa gaba ɗaya irin yadda kuka yadda da su gaba ɗaya, sun yadda da Allah, sun yadda da mala'ikun Allah, sun yadda da kaddara, sun yadda da tashin kiyama, sun yadda da dukkan littattafai, sun yi imani da duk abin da ya wajaba yin imani. Shine fa in amanu bi misli ma amantum bihi. In har sun yi haka faqad ihtadaw, to sun riga sun shiryu, suna kan tafarki madalici. Wa in tawallaw, in ko suka juya baya ba su yarda da wannan ba, fa inna ma hum fi shiqaq, to lalle za su kasance cikin saɓani. Lafazin shiqaq waɗansu suka fassara shi da munaza'a, jayayya, waɗansu suka fassara shi da mukhalafa, yawan saɓani. Duk da wanda ka fassara shi yayi. Matukar dai mutane suka kaucewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi, to kansu ba zai haɗu ba akan batan da suka kauce, akan batan da suke, sai kuma sun rabu da juna a cikin batan su. Ina ba ta an fahimta. Shi yasa sai ya kasance Yahudu sun rarrabu gida 71, Kirista suka rarrabu gida 72, Musulmai waɗanda za su yi bid'a kuma za su rarrabu gida 73. Musulmai gaba ɗaya gida 73, kashi 72 duk ƴan wuta ne, sai kashi ɗaya ne ƴan aljanna. Saboda alkawali ne na Allah, fa in wa in tawallaw fa inna ma hum, matuƙar ba Qur'ani da hadisi aka riƙe ba, duk abin da kuka kawo a duniya ba zai taɓa haɗa kan mutane ba, sai sun rarrabu. Yanzu inda Ahlus sunna za su ce wa dukkan sufaye, daga yau mun yadda da sufanci, a zo a yi sufanci, amma ku faɗa mana a cikin sufanci wata ɗariƙa za mu yi. Sai sun yi faɗa kuma tsakaninsu, wanda ke Tijjaniya su ce Tijjaniya za a yi, wanda ake kadiriya su ce kadiriya za a yi, yan naksabandiya su ce naksabandiya za a yi, yan khallutiya su ce ita za a yi, yan burhaniya, yan wace ce, kowa ma zai ce tashi za a yi. Ba yanda za a yi kansu ya haɗu. In ma ka shiga ɗariƙa ɗaya, rabe-raben ɗariƙa ɗin da cikin gida kuma sai sun rabu da juna. Wani ce za a yi al'ahadul qadim, tsohon alƙawali, wani ce za a yi al'ahadul jadid, faiza za a yi, wani ce kaza, wani ce kaza. In ma ka yadda a gari ɗaya ka ce to wani shehi zai bani, sai wani shehi ya ce ka zo ni ne zan baka, wanda ya ce ka zo ni zan baka, wanda ya ce muqaddamanci na ya kuna wane, wane ya kuna wane. Fa in tawallaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Wallahi tallahi babu yadda za a yi kan al'umma ya haɗu in ba a ƙarƙashin koyarwar alƙur'ani da hadisin manzon Allah. Shi kaɗai ne abin da ke haɗa kan mutane. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. In kun yi jayayya cikin wani abu, ba ta aka ku rufa juna asiri ba, rufa mun asiri in rufa ma, kar ka rufa mun asiri, in ka rufa mun asiri ka cuci ilimi, kada in rufa ma asiri, in na rufa ma asiri na cuci ilimi. Ba a ce wai mu rufa juna asiri ba, ka ƙyale ni, ni in riƙe nawa kai ka riƙe naka ba, a'a, farudduhu ila Allah wa rasul, kuma yadda abin zuwa ga Allah ya ce, manzon Allah ya ce. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in da gaske ne kun yi imani da Allah, kun yi imani da ranar ƙarshe. Abu ne mai sauƙi za a fahimta in ana son gaskiya, amma in ba a son gaskiya sai a ta kauce mata da gangan. Dukkan wani wali da za a faɗa a ce yana da falala na da kima, ƙarshe za a ce jika ne na annabi. Duk wanda ka bi, duk waliyin da zaka bi, an ce Abdul Qadir shehun annabi ne, wato waliyin jikan annabi ne, Shehu Tijani ma an ce jikan annabi ne, akwai wani wali dan amarya Ali bai shi ma an ce jikan annabi ne, akwai waye, dukkan su an ce jikokin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ba ku da shi a nan Kano, a Kano ne ake da wannan ɗarikar Arusiya, wani wali ne dan amarya, wa an ce shi ma jikan annabi ne, waye jikan annabi ne, kowa jikan annabi ne. Sai mu ce mun yadda, mun sallama, mun sallama jikokin annabi ne. Amma dan Allah da mu bi jikokin da mu bi kakan wanne fi? Kuma idan shi jika ya zanto na gari sai na bi kakansa, ya kamata ya ji haushi na? To amma kuna da awar idan mutum ya bi sunnar Manzon Allah ya ƙyale ku, sai ku ce wali yana fushi da shi, ma'ana wali yana kishi da annabi kar a bi shi. Yanzu a nan gurin ku ne kuka zagi waliyanku, ba ku sani ba. Uzurin da muke muku, ba ku hararo hadarin kalmar ba lokacin da za ku faɗe ta. Da kun hararo hadarin ta kafin ku faɗa, da ba ku faɗa ba. Shine kyakkyawan zaton da muke muku. Kyakkyawan zaton da muke muku, ya kamata ku bi kakan ku rabi da jika, domin jikokin adadin suna da yawa, kakan kuma shi kaɗai ne. To idan ka bi kakan ba shi kenan shi da an huta ba. To sai ce ba za a yi wannan. Ma'ana ko ka yi kalmar shahada, ka yarda da Qur'ani, ka yarda da hadisi, wannan kaɗai bai wadatar ba, har sai kuma ka yarda da wani shehi ko wani wali. To idan aka sharɗanta haka a musulunci? Kuma wani abu mai sauƙi da za ka fahimta, Dukan waɗannan mutane suna da tarihin haihuwa da kuma yadda aka haife su. A cikin su akwai wanda yanzu bai wuce shekara 200 da kaɗan ba a duniya, wanda ya daɗe da yawa irin Shehu Abdul Qadir, ka ce ƙarni na huɗu zuwa ƙarni na biyar misali, ba shi ƙarni har na biyar, daga ƙarni na biyar zuwa yanzu kusan shekara 900 kenan da ƴan kai. Kafin a haife shi an yi shekara 300 400 ana addinin musulunci. A lokacin babu shi ballantana a yi maganar ɗariƙarsa ko wurinsa ko zikirinsa. Haka ne ko ba kuma? To waɗanda suka yi musulunci a can shekara 300 farko ta tarihi kafin a haife shi, musuluncinsu ya yi ko bai ba? To me yasa yanzu sai in na bi shi sannan musulunci na zai yi? Kaga ban sai bai taɓa magana ba yau, amma yau ya yi magana shi ya ma fi kyau. Abubuwa ne masu sauƙi. Inda ƴan uwanmu za su yi da a rinka tattaunawa a haka a cikin kwanciyar hankali, ba zagi ba cin mutunci, duk wanda ya fushi Allah ba shi haƙuri, Allah ya huci zuciyarsa, ba zagi ba fushi babu tashin hankali. Amma dai ga yadda bayani yake, ga yadda bayani yake, ƙwaya ƙwaya dalla dalla. In dai har waɗancan da suka rayu kafin haihuwar waɗannan shehinai bayan Allah, waliyai, zarata, jikokin annabi, in har wanda ya rayu kafin waɗannan mutanen addininsa yayi, kuma ka tabbatar ba da koyarwar su yayi ba, da koyarwar annabi yayi, to me zai hana ni nawa yanzu idan na yi ba da koyarwar su ba da koyarwar annabi, ka ce nawan bai yi ba sai in na bi su? Duk mai hankali ya kamata ya wannan tunani, ko mace ko namiji ko tsoho ko dattijo ko samari daga cikin muridai ko dattijai daga cikin muridai, ya kamata kowa ya wannan tunani, ya ba kwakwalwarsa tunani, kuma ya duba maganganun sufaye na daɗin na zahiri, irin su Junaid ibn Muhammad al-Qawariri, irin su Sahal ibn Abdullah Tustari, wanda yake cewa tariqatuna hadhihi madbutatun bil kitabi was sunnah. Tafarkin mu da kake gani ɗin nan a kurindine yake da Qur'ani da hadisi. Yace man lam yahfaz al-Qur'ana wa lam yaktub al-haditha wa lam yatafaqaha fa laysa minna. Yace duk wanda bai bai Qur'ani muhimmanci ba wajen haddace shi da fahimtar ma'anarsa, bai rubuta hadisan manzon Allah ba a gari zuwa gari, yayi fataucin neman hadisi, bai kuma koyi ilimin fiqh ba, ya ce to baya cikin mu. To yau ina su baya suke, ina su ina hadisin manzon Allah? Sai dai mutum ya kafa hujjar mafarki, an yi mafarki da wani, an shiga aljanna, an yi mafarki da wani. Wani ya ce man itamada bil manamati bil munamat wa man itamada ala al karamati bil karamat. Wai duk wanda ya dogara da mafarke mafarki to zai mutu ne da gurace guracen zuciya, guri ko ba shine zai tabbata. Duk wanda ya dogara da karamomi, wani mai karama, wani mai karama, to zai mutu yana barci bai farka ba, ya daga barci ya zarce, shine bil karamati. Allah fahimtar da mu. Salihan bayi ya kamata a girmama su, a ba su muhimmanci, a yadda da maganganun su waɗanda ba su saba wa Qur'ani ba, ba su saba wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma duk magana da ta saba wa Qur'ani ko ta saba hadisin manzon Allah, ta sai a aje ta gefe guda, mai ita a ba shi haƙuri. Malaka ya haƙuri ka zauna a nan, ya haƙuri ka zauna. An fahimta ko? To Allah gane da mu. Wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Allah ce fa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Ubangiji ta'ala zai wadatar da kai su, wa huwa as-sami'ul alim, shi Allah shine as-sami'u mai ji, sannan kuma shine al-alim masani. Sibghat Allah. Sibghat Allah mansub ne alal izra, wato iltazimu sibghat Allah ko alai ko dunakum sibghat Allah. Abinda ake nufi da sibghat Allah, addinin Allah, ita ce fitra da Allah ya halitta dan adam kai, ko lazimci addinin Allah. Amma an sa masa da suna sibgha tunda ana cikin jerin ayoyi da ke mayar da martani ga Yahudu da kuma Kirista. A cikin Yahudanci akwai wani ruwa da mai tsarki ne a wurinsu, idan sun haifi ‘ya'yansu sukan yi musu wanka da shi, wai an rina shi kenan akan Yahudanci ba zai bari ba. A Kiristanci akwai ruwa mai tsarki a wajensu, idan mutum ya shiga Kiristanci ko ya haifi yaro ƙarami sai an masa wanka da shi, wa an rina shi kenan da shi. To sai Ubangiji ta ala ce wancan rinin Yahudanci kenan, wancan rinin Kiristanci kenan, amma ayoyin Alqur'ani da hadisai su ne sibghatan lahi, rinin Allah. Shi za ku lizinta, ba wani rini daban wanda ba na Allah ba. Wa man ahsanu min Allah sibgha, wane ne yafi Allah rina zuciyar dan adam ta tashi akan imani da tauhidi da kadanta Allah?
Shine fitratan lahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-din al-qayyim walakin akthara an-nas la ya'lamun. Wa man ahsanu min Allah sibgha, wane ne yafi Allah kyautata addini, tsara addini? Wa nahnu lahu abidun, lalle mu masu bauta ne a gare shi Allah. Allah.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت